إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين.
An gaishe ku duka.
ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. فأصبحت كالصريم.
Jama'a ku ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ga mai musulunta, ana musulunta. Ka yarda za ka musulunta? Na'am. Babu wanda ya matsa maka. Kai da kai kanka ne kai da za ka musulunta. To abin da na faɗi ka faɗi. Ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Muhammadar Rasulullah. Wato ma'ana abin da ka faɗi alƙawari tsakaninka da Allah ba za ka bauta wa kowa ba sai Allah.
Eh, gaskiya sun yi ƙasa ba. Ya fi haka ko?
Cewa Muhammadu Rasulullah
Na malamin nan ba.
Allah zuwa ga wannan.
Za ka gaya mishi ne ko yanzu?
Ka yarda da wannan alƙawari da kai? Ya sunanka? Shekara. To yanzu wanda suna kake so a sa? Muhammad.
Ya ce za su.
فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين. وغدوا على حرد قادرين. فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون.
Salihu ya suka ce.
قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون.
Wannan abin sai ƙaran mu an yi ko
قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون.
Okay.
نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من النار. ‘Yan uwa masu albarka, daga kowane ɓangare na wannan ƙasa tamu mai albarka wanda Allah ya zaɓar mana mu rayu a cikinta, duk da wahalhalun da ke ciki da yanayin irin na rashin tabbas ko rashin dahir, da yanayi irin na ina ka fito kai ne nawa, wancan babu ruwana da shi. Najeriya ƙasar mu ta gado, da wanda sauti ke kai musu daga baya, duka ne mana gaisuwar addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Izala ikon Allah. Izala ikon Allah. Izala ikon Allah. Sun ƙi, amma Allah ya yarda. A kai ba a kai ba, a kai ba a kai ba, Allah cikin hikimarsa yana ta tafiyar da al'amarin ƙungiyar. Ta tsere ta yi jinjin kau. Duk da ke masu ƙi da kuma son masu so, domin ba ƙungiya ce ta wani mutum ɗaya ba. Ƙungiya ce da jama'ar musulmi waɗanda Allah ya haska zuciyarsu suka taru suka kafa ta domin dawo da mutane, musamman al'ummar musulmi, cikin hayyacinsu, su san menene musulunci kuma su san wane ne musulmi a bisa hasken littafin Allah da sunnar Manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa ta bambanta da sauran ƙungiyoyi. Kafin ita akwai ƙungiyoyi a cikin addinin Musulunci. Akwai wance, akwai wance, akwai wance. Amma idan ka nazarci dalili da manufofin kafa wa'ancan, zai ga the difference is clear. Bambancin a fili yake. Ita sai ta ɗauko madarar asalin tushen addinin yadda Allah ta'ala ya saukar wa manzon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, farawa da tauhidi, farawa da sabunta aƙida. Shi yasa wanda ya zama tubalin kafa wannan ƙungiya, wanda kuma babu yadda za a yi a raba shi da ita, dattijan arziki, uba, kaka, jagora, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya lulluɓe shi. Mai wa'azi, mai karantarwa.
Okay ne sa. Barka shigowa. Alhamdulillah.
Jagora mai tarbiyya.
Sun yi ƙasa.
Abin da ya fara yi bayan karantarwa a aikace shi ne rubutu.
Wai dan Allah ba za a samu kujerar nan ba ne ba?
Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya lulluɓe da rahamarsa, ya yi wa bayansa albarka. Kusan bayan da nake nufi ba kawai iyalin gidan shi ba, Duk waɗanda suka kwankwaɗi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman a wannan ƙarni da muke ciki, ai wato ƙyanƙyasa ce ta Abubakar Muhammad Gumi. Aikin da ya fara yi a aikace shine rubutu bayan karantarwa. Littafin da ya fara rubutawa shine Al-Aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a. Al-Aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a. Aqida ita ce tubalin kafa kowace ibada, babba ko karama, kuma akwai karama. Da wato da tabbatar aƙida ne ibada za ta zama karɓaɓɓiya a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shi ne addini. A karantar da mutane su san Allah, su san wane ne Allah, me Allah subhanahu wa ta'ala yake nema daga bayansa, wani umarni ya ba mu, wani hikima ta sa ya halicce mu. A shuka wannan a cikin zuciyar bawa da zama ta kankama, ta kama ƙasa. To daga nan insha Allah duk abin da ya zo baya zai zama ɗauraya ne ga wancan kyakkyawan tubalin da aka kafa. Idan muna biya Alƙur'ani mai girma, akwai wata aya Allah cikin suratul Nisa. Wannan aya malamai suna cewa an saukar da ita wa kowane annabi cikin annabawan da suka gabata. Sannan suna ɗauke da wasu haƙƙoƙi guda 10. Ta fara da haƙƙin Allah, sannan haƙƙin iyaye, da sauran haƙƙoƙin da za mu ji sai Allah rama ya karanto tukuna. Wannan aya suka ce bayan an saukar da ita ga kowane annabi cikin annabawan da suka gabata, to kuma tana nan yadda Allah ya saukar da ita, babu wani hukunci cikin ta wanda aka goge ko aka canza. Aya ce muhkama ila yawmin qiyamah. Allah ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياكم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Ka yi wa Musa magana title highest by heading
Kuma ku bauta ma Allah.
Kuma masu cross suna ta yi ni ban da
Wala tushriku bihi shay'a. Kar ku haɗa shi da komai. Wa abudullah, ku bauta ma Allah.
Zai ma iya edit ma.
Ko an tsaya iya nan saƙon ya isa, kuma abin da ake so a karantar ya isa.
Sa wani ya ringa yi.
Amma dan a ƙarfafa sai aka sake ɗauraya aka ce wala tushriku bihi shay'a. Bautar Allah, kamar yadda malamai masana suke bayani a taƙaicen taƙaitawa, shine abin da ake kira bautar Allah, ibada ta Allah, shine ka bautata ma Ubangijinka a magana, a kudiri, a aiki da abin da ya saukar wa manzon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tattaruwar duk abin da za a kira shi da'a ga Allah na yi ko na bari, wannan tattaruwar waɗannan abubuwan su ne ake kira bautar Allah. Allah ta'ala shi kaɗai ne abin nufi wato da bauta, shi kaɗai ne macancancin bauta, shi kaɗai ne wanda ya cancanta ya ba da umarni, ku yi kaza, ku bar kaza. Kuma wannan umarnin za a koye shi ne wajen wanda ya zaɓa daga cikin bayansa, ya naɗo ya fifita darajarsa a kan kowane mahaluki, shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wala tushriku bihi shay'a, kar ku haɗa shi da komai. Shirka, ɗan uwa musulmi, ita ce babban bala'in da Allah ya jarabci ɗan adam da shi. Allah ya shi. Kuma ba kala ɗaya ba ce, tana da yawa. Akwai ta sarari, akwai kuma ta koyi. Ta sarari ita ce wanda kake iya gani ko kake iya ci ko yake iya gani ko yake iya ci, ake furtawa ko ake aikatawa. Dasa gumaka ko kiran waɗansu bayi daga cikin bayan Allah a matsayin abeban dogara ko abeban jingina ko abeban mai da al'amari zuwa gare su, abeban neman taimako, maimakon neman taimako ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya zama an ɗauki wannan haƙƙin an ba wani daga cikin bayan Allah. A taƙaice wannan shi ake cewa shirka. Sannan akwai shirka ta tunani wanda ake cewa riya. Aiki ne wanda Allah ya ce a yi, kuma aka koye shi kila, sannan kuma aka yi shi kamar yadda yake a shari'a, amma ana son wani ne ya gani ko wani ya yaba, ba Allah ba subhanahu wa ta'ala. Wannan shirka annabi ya raɗa mata suna shirka. Shirka ce daga cikin shirkoki wanda ya mutu yana yin shirka bai kuma Allah ya ce. Wannan sunansa tantagaryar madarar kuma har abada ne ila yau kenan babu canji. Wannan haƙoƙi na farko kenan, haƙƙin Allah. Wajibi a ba Allah haƙƙinsa a karon farko kafin a yi komai. Allah ya girmama iyaye wanda su ne sanadin zuwa duniya, sanadin zuwa na duniya, sai ya yo na biyu da su daga haƙƙinsa, sai ya faɗa haƙƙoƙinsu. Ya ce wa bil walidayni ihsana. Sannan iyaye guda biyu a kyautata musu. Wato ƙungiyar Izala kamar da ce da abin da Allah ya bayar daidai daidai da wato iko ko mallaka ko sanin waɗanda suka kafa wannan ƙungiya. Wallahi daga nan Allah ya haska zuciyarsu, suka zo da ilimin mukan da an kasa a ture su, kuma har yanzu ba a wuce su ba, za a daina yayin su ba. Don magana ce akan tauhidi, magana ce akan imani, magana ce akan sunnar Manzon Allah su zama
Duka.
Wannan yayi.
Ana give them this one.
In an yi kamar Allah, in an yi wani yunƙurin zai ba ka mamaki. Ka gane
Na kamara.
Kuma ka gane cewa
Wannan wai za su canja a sama.
A ai yanzu kan yanzu ku yi abun nan, samu wani ko ka je da kanka.
Ba ka
Haura ka je ka canza. Kawai ka je ka canza mana.
Ba tafiya ce da ake kiran waɗansu daga cikin bayan Allah ba.
Za mu dan canja mic ne a sama.
Sai wanda Allah ya yarda a kira shi kaɗai, shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
In ka ji sunan wani, sai dai a lokacin gwada misali ganin wani aiki da Allah azurta shi yayi, kuma aikin ya zama mai muwafaka da zai aikin bai ce na shi ba ne ba, ya ce na Allah ne. Wannan kawai a babi na buga misali. Sannan tafiya ce ta gaskiya wanda duk ya rawar kai ya dan girgiza, za a tafi a bashi kowaye shi a cikin tafiyar gaba. Amma wanda har abada ba za a tafi a bashi ba shine Allah mahalicinmu, shine manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Sai ya ce wa bidhil qurba, ku kyautata ma iyaye. Kyautata ma iyaye aiki ne mai faɗi, amma dai farko tukuna ka san kimarsu, ka san darajarsu. In magana kake da su, ka san suwa kake magana da su, da girmamawa da duddukar da kai. Ba ƙiri-ƙiri za ka yi matsoho ba in kana fira da shi ko kana tattauna da shi, ba haƙe-haƙe za ka yi ma mama lokacin da kake tattauna da ita ba. Sannan a bi umarninsu komai wuya komai daɗi, matuƙar umarnin bai saba ma umarnin Allah da manzansa ba. Alabashi idan sun baka umarni ko sun saka aikin da zai maka wahala, farko dai ka yadda ka ce sam'an wa ta'atan, sannan sai kuma ka koma ta lalama ta hanyar da ta dace, ka roƙi sassauci ko sauƙi daga wajensu ko daga wani wanda yake faɗa su ji, ta hanya ta ladabi, ta hanya ta girmamawa, ta hanya wato wadda bata saba ma shari'ar addinin musulunci ba. Suna da haƙƙi, in sun nema kana da shi ka ba su, ba su nema ba kana da shi ka ba su, ka je ka gaishe su, ka saurari bayaninsu.
Tarbiyya da nusarwa da kwaba da suke maka, ka ɗauka don ƙaunarka ne da kuma son ka, don ka zama abin misali nan gaba. Haƙoƙinsu. Haƙƙi na biyu kenan. Haƙƙi na uku, wa bidul qurba, yan uwa waɗanda Allah ya haɗa ka zumunci da su, ba kai ka zaɓa ba, ba su suka zaɓa ba, ba kai ka shirya ba, ba su suka shirya ba, ganin damar Allah ne ya sowa ne ya zama wanka ko ƙananka ko yarka ko ƙanwarka, sau adadin da Allah ta'ala ya bayar. Ya ga dama ya ce da kai da wane ko wance shaƙiƙai ne, uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma uba ɗaya ko kuma uwa ɗaya uban daban-daban. Allah ne ya ga dama ya tsara. Sannan a 'yan uwan ma ya ɗaga darajar wasu akan wasu. Tabbas ɗan uwa wanda aka ce uwa ɗaya uba ɗaya yana gaba lamba ɗaya a cikin jerin 'yan uwa. Akwai ɗan uwa wanda uba aka haɗa yana biye da wancan lokacin gado ko asibanci. Akwai ɗan uwa wanda uwa ɗaya kawai aka haɗa, wannan yana da ƙarfi ta huskacin wato zumunci da kuma wato shi kan shi gado ɗin, shi farali ma yake da shi, yayin da wanda aka haɗa uba yake jiran siɗi, asibi ne shi. Amma dai duka rukunin yan uwa ne. Haka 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 har a resantu sunansu yan uwa, suna da haƙƙi a kanka. Allah ya ce ka ba su haƙƙinsu. Wa bil walidaini ihsana, a kyautata musu, a sada zumunci da su, a tallafa musu, a nemi shawararsu, a girmama waɗanda suke gaba da kai a shekaru daga cikinsu. Kar ka kuskura ɗan uwanka ya kuka da kai saboda matsalarka. To ai kaji.
Naji.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.